Madalla, a gaida Rukayya Basha. To jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharhin jaridu, ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na karon kumallo. Inda yau muke tare da Gambo Isa, wanda ɗan jarida ne a kamfanin wallafa jarida na Blueprint da ke nan birnin tarayya Abuja, wanda kuma tare da shi ne za mu duba manyan labaran da suka yi fice a wannan rana. To Gambo, barka da kasancewa da mu a wannan lokaci.
Barka da safe, Malam Aminu.
To Gambo, za mu ce kusan manyan labaran da aka abin da shafi tsaro ne, wato kwamitin da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kafa ƙarƙashin jagoranci mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'anin harkar tsaro, wanda yake ya zauna a Kaduna a cikin wato rangadin da yake na zuwa yankuna daban-daban da ke faɗin ƙasar nan domin lalubo hanyoyin da za a bi don a ga an magance ƙalubalen tsaro a ƙasa. Sannan akwai kuma wato naɗin, ko kuma in ce matsayin da aka baiwa tsohuwar ministar kuɗi ta Najeriya, Ngozi Okonjo-Iweala, a matsayin wato kamar jagora ko kuma ce shugabar wato ƙungiyar kasuwanci ta duniya wadda ake kira World Trade Center a turance, za ta jagoranci wannan ƙungiya. To da farko bari mu fara ga abin da shafi sha'anin harkar tsaro. Wannan kwamiti dai da aka kafa ƙarƙashin jagorancin Babagana Monguno, wato mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin harkar tsaro, ya zauna a Kaduna, wanda yake kuma zama ne na shiyar arewa maso yamma, wanda kuma ya ƙunshi duk wasu masu faɗa a ji da kuma masu ruwa da tsaki kan sha'anin harkar tsaro, musamman ma gwamnonin da suka fito daga yankin da kuma malaman addini, ƙungiyoyi, sarakunan al'umma da kuma shugabannin hukumomin tsaro. Duk dai akan abin da ake sakamakon halin da ake ciki, kuma wannan kwamitin zai zaga, ba nan kaɗai zai tsaya ba. To bisa naka tunani, wani irin tasiri kake ganin cewa wannan rangadi da kwamitin nan zai yi wajen shawo kan wannan matsala?
To alhamdulillah, Malam Aminu, na gode da wannan tambayan. Wato in ka duba shekaru baya can, a nan farfajiyar mun sha maganganu akan harkan tsaro da yadda ya kamata a ce an samu haɗin kai, wato synergy, tsakanin su jami'an tsaron wajen tattara bayanai da sauransu. Kuma mu tsaya nan ba, har mun sha magana akan cewa shugabannin addini da kuma ƙungiyoyi na al'umma da sauransu, su ma suna da dama ko kuma inda za su kawo nasu gudunmawan ta wannan ɓangaren harkan tsaro, saboda a kawo ƙarshen maganan masu garkuwa da mutane, masu kuma bindiga daɗi, sannan kuma uwa uba harkan maganan Boko Haram da sauransu. To wannan gwamnati ina gan tana bibiyan duk irin al'amuran da mu muke magana a kai. Yanzu ne ina gan sun farka daga barci, za a ce shi shugaban ƙasa a ƙarƙashin shugaban ƙasar nan Muhammadu Buhari, wanda ya naɗa wannan kwamiti da ka zayyana ƙarƙashin shi mai ba wa shugaban ƙasa shawara ta harkan tsaro, wato Major General Babagana Monguno mai ritaya, wanda a ƙarƙashin ofishin shi ne. Dama mun sha faɗa kan cewa su jami'an tsaron nan da kake ganin su, wato da na sama da na ƙasa da kuma na ruwa da kuma DSS da 'yan sanda da sauran makamantansu, kullum muna magana akan cewa su dinga haɗa kan suna tattara bayanansu, a fito da ba'asi yadda za a samu a kawo ƙarshen wannan abin da ke cito ta ya ke karewa a ƙasar nan na harkar tsaro gabaki ɗaya. Wannan abu ne mai kyau wanda shugaban ƙasa ya fito da wannan tsarin, wanda a ƙarƙashin shi Babagana Monguno, inda ake magana akan cewa za su fara zagaye, kamar da kace yanzu a shimfiɗin da kai cewa sun shiga cikin jihar Kaduna. Idan ka tuna, yana da kyau da tasirin da kuma kyansa shine, in ka duba akwai wani malamin addini, wato Mahmud Gumi, wanda shi har ya samu dama yana shiga cikin jejikan nan yana zama da 'yan ta'adda da sauransu. Sannan har akwai lokacin da ma ya gayyaci gwamnan jihar Zamfara. Sannan har ma aka yi magana inda gwamnan jihar Kaduna a ƙarƙashin gwamnatin wannan, wato Malam Nasiru El Rufai, inda yake faɗa kan cewa shi bai da lokaci yana sulhu da 'yan ta'adda da sauransu. To kaga yanzu maganar cewa a je a zama inda za gan akwai shi gwamnan yana nan a wajen, akwai kuma chairman na local government, akwai kuma 'yan majalisun jihohi da kuma na Na ƙasa tarayya kenan da sauransu, sannan masu ruwa tsaki ta harkar tsaro na jihohi da kuma shugabannin addini kamar na faɗa. Yanzu ne aka ƙoƙarin fito da menene ya kamata a yi saboda a kawo ƙarshen wannan abun. Za ka gani cewa a ƙarshen wannan taron da suka yi a nan Kaduna, a ƙarƙashin wannan kwamitin da suke zagayen gabaki da bi izinin za a samu za su fito da bitan wannan taron, wanda kuma ban so ba na so a ce irin wannan bitan a fito da shi ga idon duniya ga baki da, saboda harka ta tsaro, idan kuka ce ga abin da aka kama tsaya da sauransu haka, to a nan kuma shi wannan mugun da ke ƙoƙarin ya kawo rashin zaman lafiya a ƙasa sai ƙoƙarin ya san wace irin hanya ne kuma shi ya kamata shi mai billo ya kawo na ƙasa ma wannan harkan da abin da ke ciki din. Amma ya kamata in suka tattara bayanan su kuma, to gwamnati sun ta su zuwa su zauna su yi zama mai kyau, kuma a fito da ya za a tunkari irin wannan matsalan yawan matsalan ta da dame na tsaro a kasan gabaki ɗaya. Ba ma kawai kamar yanzu an yi na arewa ta yamma kenan yanzu ko, sannan kuma za su zagaye su je kamar arewa ta gabas, sannan kuma zuwa arewa ta tsakiya, har nan six geopolitical zone muke da shi a nan kasan gabaki ɗaya, har ma shiyoyin gabaki ɗaya, har a shiga ƙasar Yarbawa, inda in baka manta ba a kwanakin nan kullum abin da jaridu suke ɗauka abubuwan da ke faruwa a ƙasar Oyo da kuma Ondo da kuma abin nan ƙasar Yarbawa da wannan jihohin, inda ma a shekarun jiya za mu ce a Shasha ma, kasuwan Shasha, an samu wannan baraka na harkan tsaro da sauransu haka. Yawwa, to ka gani duk abin da ya jawo wannan ai saboda ana ce akan cewa Fulani ne su ma a can din suke kawo hargitsi a cikin su, amma an kasa gane akan cewa ba wai Fulani wanda suke yan safara wanda suke tafiya daga nan arewa su je kasance suka wannan abu, a'a, ana maganan wanda ɓata garin da suke cikin jejin gandun jejin na gwamnatin da ke ƙarshen gwamnatin tarayya suke amfani da shi suna wani hanyar suke wannan aikin ta'addanci da sauransu. To har shi abun ya kawo ma aka samu rashin zaman, ana ƙoƙarin kawo zaman rashin zaman lafiya. Dole ne yadda gwamnatin tarayya ta fara ba da a ƙarƙashin wannan kwamitin aka fara zagayen nan, bi izinin Allah, Malam Aminu, insha Allah za mu gan za a fito da bayani mai kyau a ƙarƙashin wannan abu.
Batun abin da ya shafi ayyuka, ko kuma in ce mun san gwamnati an daɗe ana mitin da su shugabannin hukumomin tsaro. Duk zarar an samu wata matsala ta shafi ɓarakar tsaro, za ga shi shugaban ƙasa ya kira shi shugabannin hukumomin tsaron ya zauna da su. Sannan kuma gwamnoni musamman na shiyoyi daban-daban sun sha su masu zauna domin su tattauna su ga wani hanya ya kamata a bi domin a ga an shawo kan wannan matsala. Amma duk da haka dai za mu iya cewa kamar abubuwan ba su haifar da ɗa mai ido ba. To na kana ganin cewa wannan kwamitin da aka kafa akwai wani abu da zai canza kenan?
Eh, ai malami ne, kamar na faɗa maka ne, bi izinin lahi mu kullum muna ma gwamnati fata ta alheri ne. Ba ma cewa akan cewa watakila in suka je suka za mu za su yi zaman teburin mai shayi ne ko kawai su sha shayi a ƙara nan. A'a, ai wannan abun yanzu ta damu ƙasar nan gaba ɗaya, maganan masu garkuwa da mutane a nan arewacin yamma, wato su Kaduna da sauransu nan. Sannan ma harkan Boko Haram, duk da cewa jami'an tsaron nan suna samun nasarori akan wayannan mutane, amma ka duba ko a cikin satin nan da muke ma maganan nan, a nan jihar Niger ma mutane 18 aka gaba da su, kuma aka gaba da su wanda masu bindiga daɗi ne suka irin wannan abun. To muna tunanin wannan karan idan aka yi wannan zagayen gabaki ɗaya, aka fito da abin nan basin tsarin da za a bi din, sannan basin da za su gama a cikin wannan abun, bi izinin Allah wannan karan da abin da ya kamata a ce in an yi shi kawai saboda kawai a wani suna zagaye ne kawai su samu kuɗin estako da ake faɗa kawai su a cikin aljihunsu, a'a, su ƙoƙari su yi wannan abun tsakanin su da Allah, sannan kuma a samu a cimma nasara akan wannan abun. Saboda wannan abun ta gaskiya arewacin ƙasar na ake ƙoƙarin kashewan kaduwa gabaki ɗaya, ba dama ka yi kai walwala, kana gidanka za a ɗauke ka, kana tafi a hanya ba ka da sukuni, abubuwa da yawa, Malam Aminu. Sannan kuma a cikin kudancin ma da nake ma magana ka, wato kamar kudancin ƙasar Yarba da sauransu, ana so a kawo rudani ne ga gwamnati gabaki ɗaya, rudani wanda har ma zai iya kawo rarraben kai tsakanin mu da abokan zaman ku, ba shi ne abin da ya kamata a yi ba. To mu dai fatan da muke ma gwamnatin nan a ƙarƙashin wannan kwamitin da aka saka, kamar da ka faɗa din, ba wai kawai in aka gama wani kawai a ji a zauna shi, kamar na ce ma kan cewa zagaye ne saboda kawai su samu dan Kuɗin da ɗan sa aljihu su kawo, a'a ba, su yi su tsakanin su da Allah a kawo ƙarshen ta. Kuma abin da ke so gane,
Kana ganin su tsaya da su yi aikin da ya
su yi tsakanin aikin nan tsakanin su da abin da ya Ƙwarai kuwa, in suka zo kowa yake da hannu akan wani abu.
wuri a kawo a zartar da abin da ya
Kullum mun sha faɗa nan akan maganar tsaro ne, mun sha faɗa akan cewa ba wai kama a kama mutum da hannu dumu-dumu akan wani abu a ƙyale shi ba. Duk wanda aka kama a yi doka. Tun ya gaya maka wannan taron, kasan yadda ka faɗa, akwai yan majalisar jihohi, akwai na tarayya, akwai lokacin chairman da sauransu haka. Su masu yin dokokin nan da ya kamata su gaggauta su ma ta wajen ɓangaren su a yi doka wanda duk aka kama hannun shi, ko ma wane ne shi, a zartar mishi hukuncin da ya kamata. In na kisa ne kawai kisa. Mun ce da maganar cewa ya ce ai yan menene ake human rights da sauran za su shigo. Human rights din ba sa nan ne ake mutane abin da bai kamata ba.
Kuma sun kasa cewa komai.
To kaji Malam Aminu, to ni a yau ina ganin akan cewa wani mataki ne mai kyau wanda gwamnati ta ɗauka yanzu.
To ina ganin bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi wato matsayin da aka bai wa tsohuwar ministar kuɗi ta Najeriya, Ngozi Okonjo-Iweala, a matsayin wanda za ta jagoranci wato ƙungiyar kasuwanci ta duniya, wanda yake mun ga irin ɗauki batun da aka dinga yi a baya akan wannan matsayi, wanda yake kusan kamar ta fara fuskantar wato dambarwa kan samun wannan matsayi, amma da yanzu ta tabbata ita ce. To bisa naka tunanin, kana ganin wani irin ci gaba ko kuma in ce tasiri kake ganin cewa wannan matsayin da aka bata a matsayin ta mai ta farko 'yar Afirka kuma ta farko za ta jagoranci wannan cibiya za ta iya kawowa ga nahiyar Afirka, musamman ƙasar ta Najeriya?
To alhamdulillah Malam Aminu, wato maganin ƙungiyar cinikayya ta duniya gaba ke, wato World Trade Center, inda Dr. Ngozi Okonjo-Iweala ta neman wannan kujeran tun daga farko har aka kawo siyasa ciki, har a cikin kuri'an da aka yi ma a lokacin tana gaba daga ita da kuma wata 'yar ƙasar South Korea wanda suka yi takarar tare da ita. Wannan 'yar Najeriya 'yar shekara 66 wanda tana da ilimi ta harkan wato lissafi da kuma harkan tattalin arziki da sauransu. Mace ce wanda take da kwanya ya sanin ya kamata in so harkan tattalin arziki ne, kuma ta yi karatu ne a jami'an Harvard a can London gaba ɗaya. Tana da wannan kwararren ilimin da sauransu. Duk da cewa a wancan lokacin da take gaba ya kamata a ce ta hau kujera ma a tuntuni, amma saboda siyasa irin ta duniya, wanda a lokacin tsohon shugaban ƙasan Amerika wato Donald Trump ya nuna irin nasu irin ra'ayinsu, wadda in ba da masu 'yan Republican suna da irin wannan halin, to sai kuma Allah ya kau da shi, sai Allah ya kawo Joe Biden na yanzu, wato Democrat, wanda su kuma dama Democrat su jam'iyya ce wanda kullum tana tafiya da ƙasar Afirka da kuma cin gaban Afirka. To sai suka duba akan cewa lalle matan nan ta cancanta. Duk da cewa ta wannan matar yanzu muke magana, wato Dr. Okonjo-Iweala da muke magana ta, ita ma tana da wa takardar zaman 'yar ƙasa ta America wanda take da shi a yanzu muke magana nan, amma kuma yawa ta yi karatu a gurin, amma kuma ita tana da fariyan cewa ita dai ita cikakkiyar 'yar Afirka ce a al'amuranta da komai. In ka duba ko lokacin take yi minista a ƙarƙashin lokacin shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, har ka ga zuwa kan shi Jonathan da kuma marigayi Umar Musa Yar'adua, matan nan ta taka rawa kuma ta nuna akan cewa ita cikakkiyar 'yar Afirka ce gabaki ɗaya, wanda za ga ma daga siffar irin kayan sakawanta da sauransu za ka san cewa ita ne wato mace ce mai irin wannan. Kuma in ka duba wannan matar, wato Dr. Ngozi Okonjo-Iweala, duk da tana da wannan sanin ilimin da sauransu nan, ita ce a lokacin da take wannan aiki a World Bank, wato bankin duniya gabaki ɗaya, ta tsaya tsayin daka ta kama Najeriya cin gaba, inda ana bin Najeriya a lokacin bashin kuɗin America na bashin ta cikin wajen biliyan 18, amma ta amfani da damanta a wannan kujeran tana wannan babban bankin duniya gabaki ɗaya, ta nemi yafiya ma ƙasashen Afirka baki ɗaya masu talauci. Sannan kuma Najeriya tana cikin wannan ƙasar, ita ma ta nemi ma ƙasanta wannan irin yafiyar, aka yafe ma wa ƙasar nan kuɗin. Kuɗin shine ke cikin wanda kuɗin kaga aka zo ana ba mutane tallafi da sauransu haka nan. To wani mace ce wanda take da wannan ilimin tattalin arziki kuma za ta iya taimaka ma ƙasan. Sannan wannan World Trade Center da wato cibiyan cinikayya ta duniya gabaki ɗaya ɗin, cibiya ce wanda take kawo wato abin da ake cewa kamar community ko wanda Al'umma gabaki ɗaya inda za su cin gaba.
Take kawo al'umma.
Yau in kana da harkan kuna kamar mu ƙasar nan muna da harkan man fetur da ake fitar da ita, sannan su tagola da kuma su wasu abubuwa na ma'adinan ƙasar da sauransu haka nan. Idan aka je wannan cibiyar a wannan gabaki ɗaya wajen nan, ba za a muku cinikin kayar ku Cinikin rawa wanda za a cutar da ƙasa ba, kuma ita ce za ta sa ido a irin wannan abun. To abubuwa ne za mu ɗan samu cin gaba a ciki, saboda in ka duba matan nan tana da ƙwarewa sosai, kuma ina mata fatan alheri akan wannan.
To wannan matsayi da aka bata, na ga hatta shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito ya yi mata murna da farko tukuna, sannan kuma ya nuna jin daɗi da cewa wannan matsayi da ta riga ta samu, kuma ya faɗi wasu daga cikin irin kyawawan halayyarta da kuma irin gudunmawar ta ba da a baya, har ya nuna cewa wannan wani ci gaba ne wanda kawo Najeriya da kuma ɗaga martabar Najeriya. To bisa na tun da hakan ta riga ta faru kuma ta samu wannan matsayi, wanne irin shawara zaka bata akan daga cewa ta yi wani abu wanda yake 'yan Afirka za su yi bajinta da ita, sannan 'yan Najeriya waje ƙasar ta fito su kansu za su yi tunƙaho da cewa 'yar ƙasarsu ta je wannan cibiya kuma ta taka wata muhimmiyar gudunmawa ta ci gaban yankin?
To Malam Aminu, ai Dr. Ngozi Okonjo-Iweala mace ce wanda ko ba kai wannan shimfiɗan ba, wanda shi shugaban ƙasa kamar da ya faɗa ya dubi halayenta da sauransu haka, kowa ya san ta ai ko lokacin take ministan kuɗi da kuma tattalin arziki na ƙasar nan, ta yi iya nata ƙoƙarin abubuwan da ya kamata a ce a cikin gida ma tsare-tsare da ya kawo cin gaba ta harkan tattara kuɗi da kuma tattalin arziki na ƙasar nan gabaki ɗaya. To ba abu mama ba wanda za a ce za ta iya gaza ba ce, ita ce wanda kamar na gaya maka da farko na ce a 2005 a lokacin Obasanjo ta ƙoƙarin neman yafiyan bashi ma ƙasar nan. To ka gan a wannan cibiyar ɗin ba za ta tabbata akan cewa 'yan Najeriya wanda suke ko kuma 'yan Afirka wanda suke da kamfanoni a cikin ƙasar waje wanda suke harkokin kasuwancin su sauransu, ya kamata akwai harajin da suke biya ma ƙasashen su gaba ɗaya. To na tabbatar ma kan cewa a ƙarƙashin ita Dr. Ngozi Okonjo-Iweala za ta tabbata akan cewa irin harajojin da ake samu a harkan kasuwanci, cinikayya tsakanin 'yan ƙasashen Afirka da kuma misali ma akan Najeriya ke magana akai, duk abin da ya kamata a ce an ba ma gwamnatin tarayya ta haraji saboda ƙasa ta samu cin gaba, matan na san cewa tana gaba, za ta ita ce a sahun gaba ta tabbatar cewa an cire wannan kuma an ba ma ƙasar ta, insha Allah.
To Allah ya tabbatar. To da masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin sharhin jaridar na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Gambo Isa, wanda gaya muku cewa ma'aikaci ne a kamfanin wallafa jarida na Blueprint da ke nan babban birnin tarayya Abuja. To Gambo, muna godiya da wani lokaci.